Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wata kissa wanda yake magana akan Annabi Ibrahim alaihi salam. An ruwaito cewa Annabi Ibrahim alaihi salam mutum ne mai matuƙar son baƙi, domin baya iya cin abinci ba tare da baƙo ba. Ko da ma kuwa baƙin ba su ziyarce shi ba, to zai tafi cikin gari domin neman baƙon da za su ci abinci. Wata rana ya fita cikin gari domin neman baƙon da za su ci abinci, sai ya ci karo da wani mutum, sai ya gayyace shi zuwa gidansa domin su ci abinci tare. Ko da suka zo gidansa, sai ya ɗauko musu wannan abincin, sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce bismillah, amma sai ya ji wannan ba mutumi wanda suka zo tare bai ambaci sunan Allah ba. Ko da ya tambaye shi ya ce, kai me yasa ban ji ka ambaci sunan Allah ba? Sai wannan mutumin ya ce mishi, waye Allah? Ban san shi ba. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya tashi tsaye ya ce, ni ba zan ci abinci da mutumin da yake inkarin samuwar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai wannan mutumi ya tashi ya tafi. Ya tafi ba jimawa sai wahayi ya sauko, inda ake ce ma Annabi Ibrahim alaihi salam cewa, ya Ibrahim, mu mun kasance muna ciyar da wannan bawa tsawon shekaru, amma ba mu kau da kai daga gare shi ba. Amma kai sai gashi a karon farko ka kore shi daga kan abincinka. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya tashi da gaggawa ya tafi cikin gari domin neman wannan mutum. Ko da ya same shi sai ya riƙa lallashin shi yana cewa ya zo ya dawo su je su ci abinci a tare da shi. Sai da mutumin ne ya ga cewa Annabi Ibrahim ya dage, sai ya ce masa, zan bi ka, amma sai ka faɗa min dalilin da ya sa da farko ka kore ni, amma yanzu kuma ka matsa min cewa sai na dawo mun tafi tare. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce masa, ai Ubangiji na ne ya sanar da ni rashin dacewa kan abin da na yi maka. Sai wannan mutumin ya ce, kai cona, ya aka yi ban san da wannan ubangijin naka mai tausayi ba, balle in bisa in bauta masa. Sai wannan mutumin ya ce masa, ya Ibrahim, sanar da ni waye wannan ubangijin naka, zan yi biyayya a gare shi. Ko da mutumin nan, ko da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ji haka, sai ya faɗa ma wannan mutumin. Sai wannan mutumin ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala sakamakon wannan karamcin da aka yi masa. To masu kallon mu, ya kamata a ce mun koyi zama da abokan zamanmu, domin bambancin aƙida ko al'ada ko launin fata bai kamata a ce ya sa mun ƙi kyautata ma abokanan zamanmu ba. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta kasance tare da ni domin jin me nake tafe da shi a wani shirin namu. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.